Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya ce ba za su lamunci raba ƙafa da 'ya'yan jam'iyyar ta PDP ke yi ba tsakanin jam'iyyar da jam'iyyar haɗaka ta ADC. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Dr. Gbenga Olawepo-Hashim ya tabbatar da komawarsa jam'iyyar PDP. Jami'an sojin Najeriya sun samu nasarar hallaka 'yan ta'addan Boko Haram da dama a jihar Borno. Aƙalla mutane 13 ne suka rasa rayukansu yayin da sama da 200 ke kwance a asibiti sakamakon kamuwa da cutar amai da gudawa a jihar Naija. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Alhamis 29 ga watan Almuharram shekara ta 1447 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan Yulin shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya nuna rashin jin daɗinsa bisa yadda 'ya'yan jam'iyyar ke komawa jam'iyyar haɗaka ta ADC. Gwamnan ya bayyana hakan ne a jiya Laraba a Abuja a gurin taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar. Gwamnan, wanda ya kasance shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar ta PDP, ya ce babu wanda zai iya zama ɗan jam'iyyar PDP kuma ɗan jam'iyyar haɗaka a lokaci ɗaya. Gwamna Bala ya kuma ce jam'iyyar ba za ta iya ɗaukar rashin ɗa'a ba, inda ya buƙaci da 'ya'yan jam'iyyar da su zaɓi guri ɗaya, PDP ko kuma jam'iyyar ta haɗaka. Bugu da ƙari, ya bayyana cewa ba zai yiwu ɗan jam'iyyar ya raba ƙafa ba, ya zaɓi, wato ya zama wajibi ya zama ya zaɓi jam'iyya ɗaya da ya fi ganin zai iya zama a cikinta. A nan kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Dr. Gbenga Olawepo-Hashim ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar PDP, inda ya bayyana cewa jam'iyyar na shirin dawowa da martabarta. Dr. Hashim ya bayyana hakan ne a lokacin da yake wata ganawa da kwamitin jam'iyyar na ƙasa a hedkwatar jam'iyyar da ke birnin tarayya Abuja a jiya Laraba. Hashim ya ce duk da ƙalubalen da ake fuskanta a baya, wato aka fuskanta a baya, da rarrabuwar kawuna da kuma sauya sheƙa, PDP ta kasance babbar jam'iyya ta ƙasa kuma ɗaya tilo da take da ƙarfin ceto Najeriya a zaɓen 2027 mai zuwa. A cewar sa, tun da farko an gina PDP a matsayin tsarin jam'iyya, wato jam'iyyar ta ƙasa tun daga shekarar 1998. Akwai rassan jam'iyyar PDP a kusan kowanne gurin zaɓe a faɗin ƙasar nan. Ya kuma yi watsi da zargin raguwar tsarin, wato zargin raguwar tasirin jam'iyyar, yana mai jaddada cewa ginshiƙin jam'iyyar PDP na nan daram.
Duk da cewa wasu zaɓaɓɓukan cikin wasu zaɓaɓɓun 'yan jam'iyyar sun sauya sheƙa ne bisa matsin lamba. Sannan ya yaba wa shugaban jam'iyyar na ƙasa Umar Damagun bisa yadda yake jagorancin jam'iyyar. A nan kuma gidauniyar Fatah Zango Foundation ta gina rijiya mai tuƙa-tuƙa ga mutanen ƙauyukan Talawa a ƙaramar hukumar Warawa a Kano. Matashiya TV ta zaƙulo ƙauyukan da ke fama da wahalar ruwan sha a ranar ruwa ta duniya ta shekarar 2025. Daga lokacin gidauniyar ta ɗauki aniyar kawar da matsalar a yankin, wanda a yanzu batun ya zama tarihi. Abubakar Murtala Ibrahim na ɗauke da cigaban rahoton.
Da shi mai aiko mana da wannan hasafi.
Gaskiya ba abin da zan ce da su sai dai Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, kuma duk abin da suka sa a gaba na alheri Allah ya musu jagora a kai.
To amma yanzu alhamdulillah gashi ne yanzu ƙaramin yaro ma zai iya zuwa ya ɗebi ruwa ya kai ma gida. Kana zaune ma za ka iya ba da
hasafi.
Gaskiya ba abin da zan ce da su sai dai Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, kuma duk abin da suka sa a gaba na alheri Allah ya musu jagora a kai.
To amma yanzu alhamdulillah gashi ne yanzu ƙaramin yaro ma zai iya zuwa ya ɗebi ruwa ya kai ma gida. Kana zaune ma za ka iya ba da butanka ka bugo ma ruwan alwala a zuwa yi. So mun
Amma dai wanda suka yi wannan aiki, Allah ya biya su, Allah ya saka musu da gidan aljanna.
Mutanen ƙauyukan Talawa kenan da ke ƙaramar hukumar Warawa a Kano da suka samu ɗauki daga gidauniyar Fatah Zango Foundation, wadda ta samar musu da ruwan sha a yankin su ta hanyar gina musu rijiyar tuƙa-tuƙa. Bayan fitar rahoton Matashiya TV dangane da wahalar ruwan sha da mutanen ke fuskanta, duk da cewar ba ma shi da tsafta, a ranar ruwa ta duniya na shekarar 2025, gidauniyar Fatah Zango Foundation ta ɗauki aniyar samarwa mutanen mafita ta hanyar sama musu tsaftataccen ruwan sha. A ranar 9 ga watan Afrilun shekarar 2025, Matashiya TV ta jagoranci ayarin gidauniyar domin zuwa ganewa idan su halin da jama'ar ke ciki a wannan ƙauye. Nan take shugaban gidauniyar Dr. Muhammad Musa Zango ya bayar da umarni domin auna wajen da za a samu ruwa, tare da gaggauta bayar da umarnin fara haƙa rijiya ba da jimawa ba. Tuna aikin ya kammala, wanda jama'ar wannan ƙauye suka kasance cikin farin ciki da murna. Mai unguwar Talawa Malam Muhammad Sagiru ya miƙa godiyarsa ga gidauniyar da ta yi aikin samar musu da ruwan sha wanda ya sauya rayuwarsu a halin yanzu.
Sai ko wacce ta baya da aka yi mana, amma wannan tana da daɗin ruwa. To kuma wannan ce ni ba rabe da wanda ya kawo ta ba dai, to amma dai an ce ko da yake dai an ce da mu taimako ne. Yanzu ana mu canji tunda dai ana zuwar mana, da kuwa san ma ba a zuwar mana kamar wannan ne. Amma a bana dai a shekarar nan mun ga dai wannan ƙaruwa tana tadda mu. Yawwa, kuma daga cikin mun yi godiya ko? Yawwa, muna godiya da shi mai aiko mana da wannan hasafi.
Su ma al'ummar wannan gari sun bayyana farin cikin su har ma da godiya ga gidauniyar Fatah Zango Foundation, ganin yadda ta tallafa musu da samar musu ruwan sha wadatacce kuma tsaftatacce.
Kowa ya zo, amma mutanen ƙauye an rabu da mu, kuma ranar zaɓe a zo a nemi lungu da saƙo mana alƙawari a rabu da mu, don ku sabil ɗin nan mu kun mana gwamnati. Tunda mu taɓa mora wani abu na gwamnati ba a nan garin, na sabil muke mora. Kaga alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
Da suka yi mana, muna addu'ar Allah Ubangiji ya riɓanya musu da alkhairi. Allah ya kai har gidan aljanna. Mun gode kuma da kuke jagoranci, Allah ya saka muku da alheri. Mun gode, ba abin da za mu ce sai dai addu'a. Kullum muka yi sallah mu ne muku addu'a da ku da waɗanda suka turo ku. Allah ya saka da alkhairi.
Amma dai wanda suka yi wannan aiki, Allah ya biya su, Allah ya saka musu da gidan aljanna. Ku da kuke ƙoƙari kuma kan wannan abu kuma, Allah ya sa ku gama lafiya, Allah ya ƙara basira. Muna godiya. Allah ya saka musu da alkhairi.
To amma yanzu alhamdulillah gashi ne yanzu ƙaramin yaro ma zai iya zuwa ya ɗebi ruwa ya kai ma gida. Kana zaune ma za ka iya ba da butanka ka bugo ma ruwan alwala a zuwa yi. So mun
To a yanzu a wani hali kuke?
A yanzu a halin da muke, muna fatan Allah ya daɗa ƙaro mana wannan ruwan. A cikin farin ciki muke murna kullum, Allah ya daɗa ƙaro mana.
Ya za ku kwatanta da yadda matsalar take a baya?
A gaskiya alhamdulillah yanzu ba mu da matsala. Baya kan da mun sha yar wahala, tun da dole sai mun je yashi muke sha ruwan, wani lokacin sai da jira. To amma alhamdulillah yanzu samun wannan cigaban burtsatsi, a gaskiya yanzu ba ma shan matsalar ruwa.
To me za ka ce ga waɗanda suka yi wannan ayyuka?
Sai dai addu'a da zan masu, Allah ya saka masu da alkhairi. Mun kuma gode, mun gode, alhamdulillah.
Gaskiya ba abin da zan ce da su sai dai Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, kuma duk abin da suka sa a gaba na alheri Allah ya musu jagora a kai.
Abin da zan ce da waɗannan mutane waɗanda ban sani ba suka zo suka mana aikin alkhairi, gaskiya sai dai fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa su ɗauka a cikin aljanna.
Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, kuma mun gode, mun gode, mun ƙara godiya.
Tuni matsalar ruwan sha a ƙauyen ta zama tarihi, wanda mutane da dabbobi ke amfani da shi a kowane lokaci. Wannan dai wani ɓangare ne na aikin cibiyar da ta saba yi domin tallafawa rayuwar al'umma a ɓangare daban-daban. Ko da dai ma ba wannan ne karo na farko da cibiyar ke aikin samar da ruwan sha domin tallafawa al'umma ba. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran rana ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya ba mu tallulukan ku domin a sanya muku ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Jami'an sojin Najeriya sun samu nasarar daƙile wani yunƙurin kutsawa garin Monguno da kuma yankin Bitta da ke yankin tafkin Chadi da 'yan ta'addan Boko Haram da ISWAP suka nufi, inda jami'an suka hallaka da dama daga cikinsu, ciki har da wani babban kwamandan su. Jami'an sun hallaka babban kwamandan ne mai suna Ibn Khalid tare da mai ɗaukar masa hoto a wata musayar wuta da suka yi a yankin Bitta da misalin ƙarfe 2 na dare. Kwamandan rundunar haɗin gwiwa na soji na yankin Arewa maso gabas, Manjo Janar Abdulsalam Abubakar, ya ce an kashe wasu 'yan ta'adda 17 a gurare daban-daban a yankin Sambisa da ke cikin ƙaramar hukumar Madagali a Adamawa a Kaga a Borno. Ya ce yayin musayar wutar 'yan ta'adda da dama ne suka tsere ɗauke da raunuka. Kwamandan sojin ya kuma ce jami'an sun kuma ƙwato bindiga ƙirar AK-47 guda biyu da harsasai na musamman da sauran kayayyakin da 'yan ta'addan ke aikata ta'addancin su. Aƙalla mutane 13 ne suka rasa rayukansu yayin da wasu sama da 236 ke kwance a asibiti sakamakon ɓarkewar amai da gudawa a wasu ƙananan hukumomi shida na jihar Naija. Rahotanni sun bayyana cewa cutar ta ɓulla ne a ƙaramar hukumar Shiroro tun a ranar Lahadin da ta gabata, inda kuma ta yaɗu zuwa ƙananan hukumomin Bosso, Minna, Magama, Bida da kuma Munya. Hukumomin lafiya a jihar sun kuma tabbatar da ƙaruwar ɓullar cutar a ƙananan hukumomin da abin ya shafa. Rahotanni sun ƙara da cewa yankin Chanchaga, Minna da Bosso da Shiroro na daga cikin yankunan da lamarin ya fi ƙarfi, inda gwamnatin jihar ta ɗauki matakan gaggawa a kai. Kwamishinan lafiya matakin farko na jihar, Dr. Ibrahim Dangana, ya tabbatar da ɓullar cutar, yana mai cewa gwamnatin jihar ta ɗauki matakai da dama domin daƙile ci gaba da yaɗuwar cutar.
A cewar sa, an kafa cibiyoyin kula da lafiya da wato da keɓe masu ɗauke da cutar a kowace ƙaramar hukuma da abin ya shafa. Kwamishinan ya ce sun kuma ɗauki matakan wayar da kan al'ummar jihar kan ɗaukar matakan kariya don kaucewa kamuwa da cutar. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Khadija Ahmad tare na karanto a madadin Husna Ahmad muke cewa ku tara da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin jin sabbin wasu labaran. Fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.